An ka samu matsala, shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba ilimin addini ko na bokon ga da ya zan banza, sai da an ka yi ja'in jashin ya yi sakandare ko bai sakandare ba. Bokon ga da ya zan banza, gidan kowa akwai ɗan boko, boko ya yi banza. Ya ce to ko bokon ga da ya zan banza, sai da an ka hakkotu, sai da an ka zo wai Buhari ya kammala sakandare ko bai kammala. Ya ce to mutumin da bai da ilimi gaba, bai da ilimin baya, a zai asa shi gaba kuma al'amari ya yi kyau? Shi yasa kun biɗi al'amarin ga ya kyau, ba ya kyau. Ba haka an kaso ba, ƙanin miji ya fi miji kyawo. Allah ya gafarta ma Malam Albani. Yace Buharin nan da kuke cewa mai gaskiya, mai gaskiya ne inda babu masu gaskiya. Ya faɗi haka nan ko bai faɗi ba? Yace gaskiya 'yan boko ce aga Buhari, don ba malamin addini ba ne. Bai yiwuwa a samu gaskiya ga wanda ba malamin addini ba. Allah ya tara tsoron Allah duka, yace suwa adda tsoron Allah? Malamai su kadai. Yace inna ma yakhshallaha min ibadihi al-ulama. Kawai sai da ya kawo adatu hasrin innama. Kawai masu tsoron Allah daga cikin bayi ne, masu tsoron Allah kawai daga cikin bayi ne, su ne al'ulama'u. Don haka in baka ciki, baka ciki. To mutumin da bai tsoron Allah kuma an ɗauko shi an ce ya jagoranci mutane, bai da ilimi gaba, bai da ilimi baya, shin faɗi da mi zai jagoranci? Da son rai.